An buɗe wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya akan yadda za a tunkari canjin yanayi a hukumance a Poland, tare da wani gargaɗi daga ko kuma ga wakilai akan cewa kada su kasance wani ƙarni da za su ci amanar bil'adama. Mai gabatar da shirin talabijin ɗan Birtaniya David Attenborough, wanda yake jawabi a bikin buɗe taron, ya ce canjin yanayi zai iya yin sanadiyar lalacewar tsarin rayuwa. Ga dai rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
A wannan shekara an yi ta gobara mai munin gaske da zafin da ba a taɓa ji ba. Masu ilimin kimiyya sun sake yin gargaɗi game da haɗuran zama a duniyar da ke ƙara zafafa. Wani kamfe a shafukan sada zumunta ya samu karɓuwa a duniya, inda ake yin kira ga gwamnatoci da su ɗauki mataki.
Please welcome Sir David Attenborough.
Kakakin masu kamfen ɗin ya samu zarafi na musamman don yin kira kai tsaye ga mahalarta taron ƙasashen.
Right now, we're facing a man-made disaster.
Yanzu haka muna fuskantar babban bala'i da bil'adama ya janyo. Barazana mafi girma a cikin dubban shekaru, wato sauyin yanayi. Idan ba mu ɗauki mataki ba, to nan da ɗan lokaci tsarin rayuwarmu da kuma yawancin halittu za su kawo.
An ɗan tafa masa, watakila saboda magance sauyin yanayin yana da wahalar gaske. Kamar dai ƙasashe da dama, Poland na dogaro da makamashin kwal. Dubban jama'a a nan na ganin cewa samun makamashin da baya gurɓata muhalli zai sa su rasa aikin yi. Mahaukaciyar guguwa mai tafa da ruwa da kuma ƙaruwar ruwan teku na ƙara yin barazana. Ƙananan tsibirai na jin su ne lamarin ya fi shafa.
What kind of effort?
Wane irin ƙoƙari za a yi wajen sake gina ƙasar da dukkan tattalin arzikinta ya durƙushe sakamakon ambaliya? Ta ina za a faru? Abin da ake fuskanta kenan daga sauyin yanayi.
A wajen zauren taron, makamashin kwal na ci da wuta yana gurɓata muhalli. Masana sun ce akwai mahimmanci matuƙa a kawo ƙarshen hakan. To amma za a fuskanci ƙalubalen gaske.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Magungunan da ake da ganyen wiwi wata masana'anta ce ta biliyoyin daloli, kuma Lesotho ta shirya domin taka muhimmiyar rawa a wannan kasuwa. Kamfanonin ƙasashen duniya na kwarara can bayan da gwamnati ta halatta amfani da wiwin domin yin magunguna a bara. Sai dai 'yan ƙasar da suka daɗe suna noman ganyen wiwin na jin cewar ba a damawa da su a wannan harka. Ga rahoton Sani Ma'azu.
Lesotho wata masarauta ce mai tsaunuka da bata kusa da kogi, wadda makwabciyarta Afirka ta Kudu ta zagaye. Duk da kasancewarta 'yar ƙarama, Lesotho na samun babban nasara a masana'antar yin magunguna da tabar wiwi ta biliyoyin daloli. A bara ta kasance ƙasar Afirka ta farko da ta amince a hukumance da yin amfani da wiwi domin yin magunguna. Gwamnati ta baiwa kamfanonin ƙasashen waje da yawa lasisin nomawa da rarrabawa da kuma fitar da abubuwan da ke da nasaba da wiwi. Lesotho ta kasance wata babbar cibiya ga kamfanonin Kanada waɗanda suka farga da cewa yanayin ƙasar da kuma rashin tsadar ayyukan kwadagonta sun dace da faɗaɗa kasuwancinsu.
Lesotho, the legislation.
A Lesotho, doka ta bayar da dama ga irin wannan kasuwanci, kuma yadda ƙasar take ta fuskar yanayi da tsabtataccen ruwa da kuma nagartar ƙasa. Hakan ya taimaka ga samar da ingantaccen yanayi ga tsiron tabar.
Manfasula ta kwashe shekaru tana noman wiwi, tana amfani da kuɗin da take samu don ciyar da kanta da iyalanta. Ga Manfa da sauran mutane kamar ta, tabar wiwi wani abin noma ne mai albarka.
Without Imatekwana, what would your life be like?
Ta haka nake samun abin rayuwata da kuma tura 'ya'yana makaranta. Idan da ba wiwi, ba yadda zan iya samun abin rayuwa. Ba ni da aiki kuma uwa ce marar miji. Wannan abin noma mai samar da kuɗi ne a gare ni.
Ga ƙananan manoma irin su Manfa, cin gajiyar wannan kamfanin jari hujja babban abu ne. Lasisin noma wiwin dala 10,000 yake, sai dai gwamnati ta ce tuni ta rage farashin lasisin. Ƙasashen Afirka da dama sun amince da wiwi a hukunce don dalilan magani. A matsayinta na ƙasar farko da ta amince da wiwin, Lesotho na fatan ta kasance sahun gaba a noman koren zinarin nata.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kwashi mayaƙan 'yan tawayen Huti su 50 da suka jikkata daga babban birnin Yemen na Sana'a zuwa makociyar ƙasar Oman domin yi musu magani. Wani abu da ke share hanyar gudanar da wata tattaunawar zaman lafiya da ake shiryawa bayan kusan shekaru 4 ana yaƙin basasa.
Ƙawancin sojojin Saudiya ke jagoranta ya amince da wannan aiki. Qatar za ta bar ƙungiyar ƙasashe masu samar da mai OPEC domin bunƙasa aikinta na samar da iskar gas. Tana samar da ganga 600,000 ne kawai na man a kowace rana. Amma dama can Qatar ta fi kowace ƙasa fitar da iskar ta gas ɗin a duniya. Ta dai samu rashin jituwa tare da makociyarta Saudiya, ƙasar da ke kan gaba wajen samar da mai a duniya. An ɗauko hoton shugaba Bongo a bainar jama'a a karan farko tun watan Oktoba bayan an yi ta raɗe-raɗi game da lafiyarsa. Hotunan bidiyo sun nuna ziyarar da sarkin Morocco Mohammed na shida ya kai masa asibiti. A watan da ya gabata ne fadar shugabancin ƙasar ta bayyana cewa ba shi da lafiya sosai kuma yana murmurewa a ƙasar ta Morocco. An tilasta wa mutanen da ke zaune a birnin Nairobi ƙasar Kenya waɗanda suka dogara da ƙananan motocin bas takawa zuwa aiki a ƙasa a yau saboda wata sabuwar doka. Dokar dai ta haramta wa ƙananan motocin bas-bas ne da ake kira matatu daga shiga tsakiyar birnin domin rage cunkoso. Ga rahoton Alhaji Diyoru Kulbali.
Dubban jama'a da suka shafe shekara da shekaru suna shiga motar haya domin zuwa tsakiyar birnin Nairobi. Yanzu ya zame musu dole su yi tafiyar kilomitoci da dama a ƙasa domin isa can. Wasu har ratse suke suna jefa rayukansu cikin haɗari. Wannan shine wurin da ya kamata yanzu motocin na matatu su riƙa lodi da kuma sauke fasinjoji. Galibin irin waɗannan wurare suna da nisan kimanin kilomita 2 daga tsakiyar birnin. Sai dai ana fama da cunkoso a wuraren.
Wannan tashar ta yi ƙanƙanta, ba za ta iya ɗaukan dukan motocin ba. Da wasu daga cikinmu na zuwa cikin gari, amma yanzu an jibge dukan motocin a wuri guda.
Birnin dai bai samar da wasu hanyoyi na daban domin zuwa cikin gari ba, kuma jama'a da dama sun nuna takaicinsu.
Ina aiki a cikin gari kuma ina da juna biyu. Ina kira ga gwamnati da ta sake duba wannan mataki saboda da dama daga cikinmu za su rasa aikinsu.
Tuni dai a tsakiyar birnin na Nairobi aka fara ganin tasirin wannan mataki. Wuraren da a da ake samun cunkoso yanzu babu kowa, kuma motoci na wucewa yadda ya kamata.
Wannan ne lokacin da ya dace, kuma na san jama'a na shan wahala. Ina so su ƙara haƙuri, za mu duba hanyoyi da za a bi domin cimma maslaha.
Sai dai tuni masu motocin na matatu da ma sanatan Nairobi Johnson Sakaja suka garzaya kotu. Suna masu cewa matakin zai takura wa jama'a tare da yin illa ga tattalin arziki.